Kanan labaran duniya. Za ku cewa mai bayan sama da shekaru 30 da soke zaɓen 12 ga watan Yuni wanda Moshood Abiola ya lashe, tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya ce ya yi nadamar matakin nasa. Ministocin harkokin ƙasashen waje na ƙungiyar G20 sun gana Afirka ta Kudu a daidai lokacin da ake cikin tankiya game da rikicin Ukraine da na kasuwanci. A yayin da Donald Trump ya kama aiki a karo na biyu a matsayin shugaban Amurka, za mu yi takaitaccen nazari akan manyan matakan da ya ɗauka waɗanda suka girgiza al'amuran duniya. To ga labaran kamar yadda suke. Tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya nemi afuwar 'yan ƙasar a game da matakin da ya ɗauka na soke zaɓen ranar 12 ga watan Yuli 1993 wanda aka yi tafakin cewa marigayi Moshood Kashimawo Olawale Abiola ya lashe, sama da shekaru 30 bayan faruwar lamarin. Babangida ya nemi gafarar ne yayin bikin kaddamar da littafin da ya rubuta kan tarihin rayuwarsa wanda aka yi jiya Abuja. Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
That accident of history is most regrettable. The nation is entitled to expect my impression of regret.
Neman gafaran da tsohon shugaban Najeriya Ibrahim Babangida ya yi ya janyo mabambantan ra'ayi. Na zanta da ƙwararren masanin kimiyyar siyasa Faruk Bibi Faruk.
Yanda ya samu kansa a lokacin da ya rushe wannan zaɓen, za a iya cewa yanzu an kalla kuskure ne, amma a wannan lokacin watakila ba shi da mafitar da tafi masa ya yi wannan. Saka ni bana ganin wani laifi da yawa, amma kuma alhamdulillahi Babangida ya yarda cewa a yanda muke a Najeriya a yau kuskure ne, amma a lokacin ni ban yadda kuskure ba ne.
Na kuma zanta da shugaban majalisar amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewa, Nastura Ashir Sharif, wanda shi ma ya halarci taron.
Wannan abu da ya yi abu ne da ya nuna gogewa akan shugabanci da kuma har yanzu cewar shi mutum ne wanda Allah ya yi masa ƙarfin iya jagoranci da shugabanci.
To koya sauran 'yan ƙasa ke kallon abun? Ga abin da Malam Isa Tijjani yake cewa.
Ni a gaskiya Janar Ibrahim Babangida ya mun daidai kuma ya burge ni. Domin samun mutane wayanda suka yi shugabancin ƙasa su fito su yadda sun yi kuskure su ba mutane haƙuri ba abin da muka saba gani ba ne a Najeriya.
Shi ma Malam Hassan Umar Faruk cewa yake.
Fitowa ya ba da haƙuri, ni na ganin an yi fargajaji ne kawai, ni bana kallon abin a matsayin wani abu mai muhimmanci.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na cikin waɗanda suka halarci taron ƙaddamar da littafin, wanda a da yake babban ɗan adawa. Tsaffin shugabannin Najeriya da dama kamar su Janar Yakubu Gowon da Abdulsalam Abubakar duk sun halarci taron. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To har yau muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta haramta amfani da manyan motocin dakon mai masu tankuna da suka kai lita 60,000 wajen ɗaukar mai a faɗin ƙasar. Biyo bayan munanan fashe-fashe da aka yi ta samu wanda suka yi sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane a sassan ƙasar. Hukumar kula da lamuran da suka shafi dakon mai da sarrafa albarkatun ɗanyen mai ta ƙasar ce ta bayyana haka a wata sanarwa a wannan Laraba. Matsalar hatsari irin waɗannan motocin dakon mai ya zama ruwan dare a Najeriya. Kuma da zarar hakan ya faru, ɗimbin mutane ne ke taruwa a wajen don ɗibar mai, lamarin da ke haddasa fashe-fashe. A jiya Laraba ake kammala ko kuma aka kammala babban taron ƙasa da gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta shirya, inda mahalarta taron suka ba da shawarwari da dama kan turba da ƙasar za ta ɗauka, musamman ma a siyasance. A yanzu dai 'yan ƙasar sun baza kunnuwa don jin irin matakan da gwamnatin za ta ɗauka don aiwatar da ƙudurin da aka cimma yayin taron. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Tsawon kwanaki 5 da aka ɗauka yayin taron, mahalarta sun ba da shawarwari da dama da suke ganin za a sabunta tafiyar ƙasar, abin da shugaban ƙasar Janar Abdulrahmanu Tiyani ya yaba.
Sakamakon da kuka samu ya biyo bayan jan aikin da kuka yi cikin 'yanci da nauyin da ke kanku gaban Allah, a gaban al'ummar ƙasar Nijar da kuma
Mustapha Adam mai lakabin Obama na ɗaya daga cikin mahalarta taron, ya bayyana abubuwan da suka ja hankali.
An ce duka parti politik na Nijar nan an ɗauki ƙudurin cewa duk wanda aka san akwai wani lalan aiki da suka yi na cin kuɗin ƙasa, wannan su ma an ce a sa shari'a ta gaggawa na kowane wanda ya yi wannan lalan aikin ya biya abin da ya shafka.
Jama'ar ƙasar ta Nijar da dama ne suka ji irin sakamakon da babban taron zai bayyana bayan kwanaki 5 na zama. To ko sun gamsu? Alhaji Hamani Karimu cewa ya yi.
Gaskiya wannan zaman taron da aka yi, alhamdulillahi, sun biya 'yan Nijar, sun biya mu. Yanzu abin da muke jira da mulkin Tchiani kawai ya kama aiki gadan-gadan, ya yi gaskiya, wanda ya karya doka ko ɗan gidan shi ne ya mai hukunci.
Wasu daga cikin matakan zaman taron sun hada da shugaban mulkin soji a matsayin shugaban jamhuriya.
To a da Aisha Shehu Kabara, a gafarce ne, a shekaran jiya Laraba aka kammala wannan taro. To a jiya Alhamis Faransa ta miƙa wa Ivory Coast sansanin sojinta ɗaya tilo da ke ƙasar, lamarin da ke kawo ƙarshen kasancewar tsohuwar uwargijiyarta a ƙasar bayan gwamman shekaru. Ministocin tsaron ƙasashen biyu sun rattaba hannu a kan takardun da ke tabbatar da miƙa sansanin, jim kaɗan bayan da aka ɗaga tutar Ivory Coast a filin rawar soja da ke wurin. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ministocin ƙasashen ƙungiyar G20 na taro a Afirka ta Kudu, inda suke tattaunawa a kan yaƙin Ukraine da kuma kai ruwa rana da ake yi tsakanin akasarinsu da Amurka kan kasuwanci. Nasir Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Kafin wannan taron, ƙasashen 20 waɗanda ke riƙe da kusan kashi 85 na ƙarfin tattalin arzikin duniya tare da mamaye kaso 3 bisa 4 na cinikayyar faɗin duniyar ba su fiye jituwa 100% ba, sai dai matsalar rarrabuwar kansu ta ƙara bayyana tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine. Lamura sun sake dagulewa bayan matsalar da ake ciki tun bayan da shugaba Donald Trump ya sake ɗarewa karagar mulkin Amurka a watan jiya, inda ya sauya manufofin ƙasar na ƙasashen ƙetare da suka shafi diflomasiyya da kuma kasuwanci. Afirka ta Kudu na kallon taron na G20, wanda shine karo na farko da ke gudana a nahiyar ta Afirka, a matsayin gwaggwabar dama da zai sanya ƙasashe masu arziki su mayar da hankalinsu wajen taimakawa ƙasashe marasa ƙarfi. Lura da zaman kashin dankalin da ake yi tsakaninsu, musamman ta fuskar yaƙi da matsalar sauyin yanayi da kuma hada-hadar ƙarfafa tattalin arzikinsu.
A jiya Alhamis Amurka ta ce za ta kakaba takunkumai akan wani ministan ƙasar Rwanda da wasu manyan jami'an wata ƙungiyar 'yan tawaye sakamakon rawar da suke takawa a watan a yaƙin da ake gwabzawa a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Da take sanar da takunkuman da suka shafi karyar tattalin arziki, ma'aikatar baitulmalin Amurka ta ce ministan haɗin kan yankuna na Rwanda James Kabarebe, wanda tsohon janar ne na soja, shine wanda ya tsara irin gudunmuwar da ƙasar ke baiwa 'yan tawayen M23. Har yanzu da ya tara ake da sashen Hausa na Radio France International. Kwanaki 30 kenan da karɓar ragamar shugabancin Amurka karo na biyu da shugaba Donald Trump ya yi, kuma tun daga lokacin da ya shiga ofishinsa ya fara aiwatar da wasu matakai da ya alkawarin ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Korar bakin haure, tsaurar matakan haraji, batun masu fafatakar auren jinsi su ne suka fi ɗaukar hankali a cikin matakan da shugaban ya ɗauka. An gano dai yadda aka riƙa ɗibar bakin haure da ke zaune a Amurka ba bisa ka'ida ba ana ta sakeyarsu zuwa ƙasashensu na asali, inda a halin yanzu 'yanci rani sama da 8,768 aka cafke. Batun tsaurara haraji shine dai ya fi ɗaukar hankali, musamman yadda ya sanya wa ƙasashe irin su China da Mexico da kuma Canada kaso mai yawa. Baya ga wannan, burjin da shugaban na Amurka ya yi na cewa ya kamata a kwashe al'ummar yankin Gaza tare da sauya musu matsuguni zuwa ƙasashen Jordan da Masar da sunan zai sake gina yankin, abin da ya haifar da tofin alatsi ne daga ƙasashe musamman na yankin Gabas ta Tsakiya. Ba iya nan shugaban ya tsaya ba, domin kuwa ya cire ƙasar daga yarjejeniyar yanayi ta Paris da cire ta cikin Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, inda ya dakatar da USAID daga bayar da aikin tallafi da kasarsa ke yi, abin da ake ganin zai haifar da illa mai munin gaske ga ƙasashe masu tasowa.
To har yanzu a Amurka, shugaban Amurka Donald Trump din zai gana da shugaban Faransa Emmanuel Macron a ranar Litinin mai zuwa da kuma Prime Minister Birtaniya Keir Starmer Alhamis na mako mai zuwa, kamar yadda fadar White House ko Maison Blanche ta bayyana. Wannan na zuwa ne a yayin da Tarayyar Turai yake ƙoƙarin mayar da martani akan matsayin Trump da a game da yaƙin Ukraine. A yau Juma'a Isra'ila ta ce ɗaya daga cikin gawarwakin da aka kawo mata daga Gaza ba ta matar nan Shiri Bibas ba ce, kana ta zargi Hamas da kashe 'ya'yanta biyu. To kamar yadda aka saba a duk ranar Juma'a muna kawo muku wasu daga cikin labaran da jaridar Aminiya da ake wallafa ta a Najeriya ke ɗauke da su. Kan haka ne kuma Nura Ado Suleiman ya tattauna da editan jaridar Sagir Kano Sale.
A wannan Juma'ar jaridar tana ɗauke da babban labari da taken "Narkuta, garin da shugabannin duniya ke zuwa sayan takalma." A Narkuta gari ne a jihar Filato tun jima sama da shekara 100.
Kamar a iya cewa sana'ar dukanci, wato sana'ar sarrafa fata, ita ce sana'ar da suka gada. Yanzu kuma garin ya zama wato wata cibiya ta sana'ar haɗa takalma da kayayyakin na fatu, ta yadda hatta Turawa suna zuwa su ba su oda na haɗa irin hulunan na Turawa, irin hat ɗin nan da jacket da sauransu, kuma shugabanni na ƙasashe kansu suna sayan kaya daga wannan yanki da ke jihar Plateau. To bacin nan kuma akwai labarin yadda wato rayuwar ƙananan yara 'yan arewa take shiga haɗari a yankin kudu.
To idan muka leƙa ƙetare fa?
To a ƙetare, ko da ke kafin nan ma akwai labari da muke ɗauke da shi na musamman ne kan wato asibitoci na biliyoyin naira da aka gina a jihar Kano. Har an ƙaddamar kuma, amma daga baya aka yi watsi da su. To bacin nan idan muka zo ga maganar ƙasar waje, dambar wannan ta Falasɗinawa da kuma Isra'ila da Amurka.
Wato sakin fursunoni ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta.
Maganar sakin Yawwa, to yanzu Amurka da Saudiya kusan suna taka rawa ta gani, musamman bayan maganar shugaban Amurka cewa ya kamata Falasɗinawa da aka tasa daga Gaza sanadiyar wannan yaƙi su koma yankin Saudiya, da kuma rikicin Rasha da Ukraine. Ita ma a wannan makon dambarwa ta ɗau hankali sosai, musamman irin tsokacin da shi Trump ɗin yake. Mun duba dalilin da ya sa shi shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya zaɓi ya yi tattaunawa da shugaban Rasha Vladimir Putin a Saudiya. Shin batun tashin ina tasirin Saudiya, menene hikimar zaɓin Saudiya a wannan wato rikice-rikice guda biyu ɗin na Rasha da Ukraine da kuma na Isra'ila da Falasɗinawa, da kuma rawar da ita Saudiyan da kuma Amurka suke takawa wurin ganin cewa an shawo kan waɗannan rikice-rikice guda biyu da kowanne daga cikin su ya ɗau hankalin duniya ƙwarai da gaske.
To labaran ban al'ajabi ba?
A labarin al'ajabi muna da labari mota ce aka saya ta tsabar kuɗi da kuɗin ta sun kai naira miliyan 342 A kuɗin Najeriya.
A kuɗin Najeriya.
Kuma wani abin sha'awa da mota shine wa tsaron da take da shi, irin tsarin security ɗin da wannan mota take da su. To abin al'ajabin shine kuma bayan an siya motar nan an mallake ta cikin awa 60, in ka so ka ce cikin ƙasa da kwana 3 ko a cikin kwana 2, kuma motar nan ta layar zana su da'u fataken dare kuma sun yi awon gaba da ita.
Sun yi awon gaba da ita, kai a sha al'amari ya tafi a karkace kuma.
To kaji ɓangaren al'ajabi.
Sai kuma labarin wasanni.
Za mu mai da hankali ne tun da tsakure kan wato halin da Manchester United take ciki.